Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Wallahi na ɗan kwanta ne yanzu sai na ji ɗan zazzaɓi ya rufe ni wallahi.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Zazzaɓi? To me ke damun ka?
Ban sani ba. Dala kina da ɗan ko paracetamol haka? To shikenan yayi kyau. To abu na biyu kuma shine ban san ko akwai wani abin da kike da buƙata na abinci haka ko na sha wanda ya ƙare a gida ba, tunda kwana biyu ban siyo ba, shine nace bari in zo in tambaye ki in ji ko akwai buƙata haka.
A'a, bana buƙata saboda akwai komai, amma in na buƙaci zan maka magana. Na gode.
To masha Allah. Kun yi waya da su malam ne?
Eh, mun yi waya da su sosai jiya, mun gaisa.
To ina dai fatan babu abin da kika faɗa musu. Su dai mata kawai daga a tambayi lafiyar ki na zo babu daɗi a ce muna gida ɗaya tun jiya ban ji motsin ki ba, kar ki je wata Allah wani abin ne ko ciwo ki ya kwantar da ke. Na zo kuma yanzu yanga ya tashi. Ko kin ɗauka na sauka ne? To yanzu Saratu, saboda Allah za a ɗauko za a fara tashin tashina ne. Na dawo ƙarfe 11 ina ki son samu abinci. Ina jin yunwa, ciki na a rarike kuma ba na son ulcer na ya tashi. Dan Allah in akwai ɗan wani abu ki ɗan yi min hikimar ku ta mata man ki ba.
Ina waɗanda suke maka take away a restaurant? Ya kamata ka kira su su kawo maka.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Yawwa. To kin ga? Bari in ga yadda zan yi in fita ko? Ha. Sara.
Na'am, sweetheart.
To yanzu kin ga yadda dai falo ya zama.
Ka san ni fa a lokacin da na tattara kujerun nan na je na ce a saida su amin wani, wallahi duk tunanina bai kawo irin wannan gyaran ba.
To, ai wannan shine dalili da isa ake son ma'aurata su zama abokan shawarar juna, ba abokan nawa ne ko na wannan ba. So ake auratayya a ce namu. Babu yadda ban yi da ke ba, duk abubuwan da suka samu ka samu matsala Saratu ba akan komai ba ne illa ina ƙoƙarin in jawo hankalinki akan duk sanda zaki abu Ni ma ina da 'yancin a ce an zauna an yi shawara da ni. Da muka zauna muka tattauna muka yi shawarwari muka zaɓi kalar da muke so muka yi duk abin da muka yi, baki ga dumu biyun falon ya burge mu ba yanzu?
Wallahi ba ƙaramin kyau yayi ba, inda ni kaɗai aka bari ba zan iya gyara shi haka ba wallahi.
To haka ake so.
To sweetheart, cinye. Okay.
Wannan shi yasa ake cewa shawara, mai shawara aikinsa baya lalacewa, sai dai ba shi da sirri in ji Bahaushe.
Sweetheart, da dai na bi shawaranka tun farko, da ban je na ba wannan kafintan da tsofin kujerunka da kuɗi na 250,000 ba, da ba a cinye mun ba.
To yanzu dai shi wannan wanda ya cinye kujeru ai yana can yana garin su Saratu, yana nan yana ta ɗiba kaza da kuɗin ke yana yage cinyen can ya yage nan. Ni kin bar ni gani duk wuya, da ni na ci kuɗin kajin ma da na ji daɗi.
To ai yanzu ma da kumarinka. Ni ba wannan ba sweetheart. Ni fa ka san yanzu tsoro nake. Ka san tsoron me nake? Tsoro na Allah, tsoro na inna ta shigo gidan nan. Ta ƙyalla idonta ta ga kujerun nan, ka ga baka tura kujerun Suwaiba ba, tashin hankali ne a gare ni.
Wai in aka yi maganar inna sai ki ce wai ke. Ɗauka kika ke kaɗai inna take wa haka? To bari ki ji, mafi akasarin lokuta idan inna ta ce miki tafi ki ba mu guri. Ji sai kin gani kamar ta rufe ni da duka in ta fara yi min faɗa.
Haba Sule ɗan gaban goshin inna. Ai ni ne, ni ta takura.
A ke ma ke ɗin ma in kina son ki zama 'yar gaban goshin inna abu ne mai sauƙi.
Allah?
Ina wannan baƙin kifin?
Tarwaɗa.
Tarwaɗa. Ai idan kika samu kika yi inna tarwaɗa, in dai kika yi mata shi yadda take so ta sha, to manta ta riga in ta kalle ke ta ce Sile.
Dan annabi to an gama.
Wallahi wallahi ce dai Sile ya ce a'a Saratu ne inna.
Wallahi an gama. Tana shigowa kafin ma ta ƙaraso inda ta ce maka tana hanya dan Allah ka gaya min sai in sa ta fis.
To ni dai na faɗa miki.
Tana zuwa zan buge bakinta da shi kar ta hau ni da
Inna akwai son ƙwalama, in ana bata to za a zauna lafiya da ita. Bari mu fita.
To shikenan, to sweetheart ka manta. Me sa tibin nan bai fa zo ya sa ba tun jiya.
Au au au, na manta jiya ya kirawo ni ya ce ba zai samu damar zuwa ba. Ya ce yau zai samu dama. To amma kuma abin da ya sa na dakatar da shi ce yau kar ya zo ya bari sai a weekend bana nan. Zan fita ni ba zai yiwu in zo in bar wani ƙato bana gida ya zo ya ce wani zai zo ya samu TV ba. Zan bari a weekend in ina nan sai mu zauna tare da shi a gabana ya zo ya haɗa abin.
Sweetheart, sweetheart, kawai mutum ya zo ya sa tibin ni ina cikin ɗaki a zaune sai ka ce wani zai kalle ni, ina zai gani ya kalle ni.
Eh.
Kai har yanzu baka daina kishin ka ba?
To ai addini ne ya faɗa haka. Kin ga Sara, ni fa a matsayina na baƙi ma yaya. Ki ga bari ki ji in faɗa miki, bari in ɗan baki ɗan wani ƙaramin kissa. Akwai sanda ma'aiki Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗan makaho da yake zuwa gidansa. Saboda haka idan ya zo gidansa sai Annabi ya ce wa matansa ku tashi ku shiga ɗakunan ku. Sai Aisha ta ce to ya Rasulullahi, na ga wannan mutumin ba ma gani yake ba, makaho ne. Kuma ka ce mu da ka shiga ɗakin mu shi da ba ganin mu yake ba. Ya ce a'a, idan shi baya ganin ku, ku ba kwa ganin sa, sai ku ya burge ku in shi baya ganin ku.
Oi,
Annabi fa kenan.
balle mu ɗan adam.
Kin dai san ko duk duniya babu wanda ya kai Annabi kyau ko?
Babu,
Kin kusan kamala da cika a ta namiji babu wanda ya kai Annabi?
babu, babu.
To Annabi ma yana kishin matansa sai ni banza. Ga ni nan baki kiran.
To na bar maka zancen.
Balarabe mai kwancaccen gashi. Kin ga ki rufin asiri. Ina gida gardi zai shigo gidana bana nan wallahi ba TV ba ko menene ko aike ba zan yi wani zo ya kalle min ke ba.
To shikenan sweetheart.
Da ɗan dogon hancin ki ɗin nan tuni labari ba sai ya sha bamban ba.
Sweetheart baka tsaya na maka addu'a ba.
Kin ga ke matsalar ki yanzu wani addu'a. Alfiya.
A'a alfatiha kuma ban yi addu'an ba fa.
Ya wallahi aji ni zaki.
To Allah ya tsara hanya, Allah ya kai ka lafiya ka dawo lafiya. Kuma Allah ya saka da alkhairi da abin da ka mun.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Me kike yi? Ba dai girki zaki ba bayan na ja miki wannan na ce satin nan ni zan shiga kicin a yi duk girkin da za a yi da ni.
Sweetheart girki zan ɗaura mana man. Kai me shigo da kai kicin kana namiji? Na fa hana ka shigo a kicin amma ba ka ji.
Girkin?
Girki?
Bayan na ce miki satin nan ki bari na nuna miki bajinta na a girki ki fahimci ke yar koyo ne a girki shine kika shigo zaki yi min yankan baya Saratu.
To ai sweetheart ko taliyan 'yan yara jiya da ka dafa wallahi tallahi Ci ba shi yasa ba na tashi da sassafen nan da yunwa.
Gaskiya ne.
Saboda da ƙyar na yi loma biyu.
Gaskiya shi yasa na ga kike ta lashe-lashen hannu jiya. Ashe duk bai daɗi ba ne.
Eh, duk ina yi ne dan kaka ce bai yi daɗi ba.
To yanzu dai kin ga na fahimci fa kina ɗan yi min gani gani a girki, Sara. Bari yanzu kin ga bari ɗan yi adjusting. Ina son ki faɗa min me kike son ci, ki zaɓi duk irin launin abinci, ni kuma yanzu yau zan dafa miki ki ci.
Duk abincin da nake so.
Zan ko tabbatar miki yau silan na inna ne. In dai a girki ne babu abin da ba a koya min ba.
Ok, to bari in tuna.
Ni a abinci har miyan daddawa na iya, bare wani
Ai tunowa nake, ba dai kai silan ɗan inna ba ne?
Eh.
To, tuwo miyan kuka nake so.
Ko ni na ɗauka wani abin arziki ma yarinyar nan za ta faɗa. Me wani a dafa miyan kuka? To bari ki ji, ki kwantar da hankalinki. In dai miyan kuka ne yau zaki ci miyan kuka da baki taɓa cin mai daɗin sa ba a duniya. Amma tambayar da zan miki yanzu, shi miyan kukan nan na birnin kike so ko na ƙauyen? Da duk na iya.
Na ƙauye nake so.
In dai na ƙauye kike so, ki kwantar da hankalinki yau sai kin ji zaƙin miyan har tsakiyan kanki yau saboda daɗi.
To faɗa min ya ake yin shi.
Au, ke yanzu raina girkin na har ya kai ki riga min tambayan ya ake dafawa? Idan kika samu garin miyan kukan, sai ka ɗan nemi roba, sai ka jiƙa shi. Idan ka jiƙa, sai ka bar shi ya ɗan jiƙu, sai ka ɗan samu kanwa, ka ɗan samu kanwan ma ka jiƙa. To wannan idan baka son daddawa yayi wannan warin da yake yi, sai ka ɗan kakkare daddawa sai ka jefa a cikin wannan ruwan sanyi da ka fara jiƙa shi kukan.
Ina jin ka.
To idan ka zuba shi a ciki, sai a zuba daddawa a cikin miyan kukan, a juya a juya a juya, saboda ana son ya haɗe jikinsa shi kukan.
Tabbas. Eh. Eh. Eh.
Idan aka gama wannan, sai ka zo ka ɗora ruwan zafinka. In ka ɗora ruwan zafinka, idan kana da ɗan kifi sai ka jefa kifi. Idan ka jefa kifin ka ɗan tafarfasa tafasa na farko, sai ka ɗauko wannan miyan kukan da daddawar da ka haɗa suka haɗe jikinsu.
Jagwalgwalo dai. Ka ɗauko jagwalgwalo dai.
Sai ka zuba sai ka kaɗa, ba shi kenan ka haɗa miyan kuka ba?
Ka ɗauko dai jagwalgwalo.
Sai kuma me? Faɗi next.
Ai gaba ɗaya su ne. Ko kai aka yi wa abincin nan sweetheart aka baka, wallahi ba za ka iya ci ba sai dai ka yi amai.
Kamar ya?
Wa ya gaya maka ana jiƙa kuka? Wa ya gaya maka ana ɗauko menene a daka a zuba a kan jiƙaƙƙen kuka?
Ok. To na fahimci wani sabon ilimi na ƙara miki kenan yau. To ai ba ma kuka kaɗai zaka jiƙa ba, in ka ga dama bari in ƙara miki. Magi ma zuba shi zaka yi a ciki yana ƙasa ya ɗan jiƙa tare da, ai so ake ya haɗe kansa, in ya haɗe kansa to test ɗin zai, shi yasa zaki ji ana cewa miyan kukan ƙauye da ta birni daban.
Tabbas.
Ai ta ƙauyen ya jiƙa saboda ka riga jin zaƙin miyan kukan a tsakiyar kanka.
To ba matsala, ni na birni zan yi, je ka, ai baka iya na birnin ba, je ka. Dan Allah ka fita ka tafi in yi girki.
Yanzu haka za mu yi da ke?
Yo wannan ai jagwalgwalo ka gama lissafa min.
Au jagwalgwalo ne wannan?
Wallahi jagwalgwalo ne, ko kai aka haɗa aka baka ba za ka iya ci ba.
To Sara ai taimaka miki zan yi gama, idan kika gama sai ki zo ki min bayanin ke ya kika haɗa naki.
Na dai gano dama baka iya ba ne, iya yi ne irin naka.
To.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Har kin gama girkin da kike ta yi min gori a kai?
Sai ka ce irin girkin ka da ake ɗaura kuka a ƙasa a zuba mata ruwan sanyi.
Ke ai matsalar ki baki sani ba. Akwai abin da sabon salo ne ku irin masu girkin zamanin nan ma ba ku san shi ba.
Awo eh.
Ni da na girma da inna?
Shi kuka a sa mai ruwan sanyi a ƙasa da daddawan da komai da komai sai a zo a ɗaura shi a ruwan zafi, shine sabon salo.
Ƙwarai da gaske. Ai ya haɗe jikinsa, haka na faɗa miki. Ki ci gaba da yi min dariya. Kin ga Suda, ni ba ma wannan maganar ba. Wai dan Allah yaushe za ki cire wa'annan ledojin jikin kujerar nan?
Haba sweetheart, da kai fa muke aikin gidan nan, ka san ko TV ba a zo an manna ba, kuma akwai gyare-gyaren da ya rage mu ba mu gama ba. Yanzu idan na yayyage kujeran nan, ba ma wannan ba, wa ya yage min kujeran 3 seater?
Ni na cire. Ai ta bari na ina zama akan leda sai ka ce biredi, ni ba biredi ba. Kullum sai in riga rayuwa da leda.
Haba dan Allah sweetheart, amma dai ka san tun kwanaki na gaya maka. Duk sanda aka kawo kujerun nan sai na yi ƙaramin fati na launching falon nan, shine zaka cire min ka min gibi ni wallahi.
To yanzu dai duk ma dai a bar shi, wannan ba matsala ba ne.
Ko da yake ya zan yi, dole in yi haƙuri tun da kai ne. Ka san me sweetheart? Dama akan ce zuciya baiwar mai kyautata mata ne. Ka san me? Yanzu daidai da ƙwayar zarra bana buƙatar ɓacin ranka. Tsoro ma nake in ɓata maka rai.
To Saratu, Allah isa Maganar da ke faɗi ba iya bakinki ba ne, ya kai har zuciyarki.
Haba sweetheart. Kai ka san na shirye yanzu. Wallahi har zuciya na faɗa.
Ai dama ɗin ma da ba ɓata ki kai ba, kina nan akan hanya. Kawai dai matsalar ki. A'a, dama ai da dan cin a shirye kike. Kawai matsalar ki kin sha faɗa min wannan kalami na daga wannan lokaci ba ki ƙara ba. Gobe sai a jikin ɗauko wani magana.
Amma na wannan lokacin irin na baya ne?
To shi kenan, in dai ba irin na baya ba ne na fahimta. Ai shi dama zama na yau da gobe ai dama zo mu zo na zo mu saba haka ce ko?
Salamu alaikum.
Amma alaikum a
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
inna? Inna?
Na.
Sannun ku da zuwa.
Inna sannu da zuwa.
Dan ba su guri.
Yau sani.
Bismillah wannan shigo inna. Bismillah, bismillah. Bismillah inna.
Ikon Allah. Ina ruwan Sula na Saratu.
A'a.
Iya?
Sila na inna dai.
Iya? Masha Allah.
Sila na inna dai.
Iya?
Sila na inna dai.
Inna ina yini?
A'a.
Ina
Lafiya ƙalau.
Ina ne?
gajiya?
Ina gajiya.
Ya hanya inna?
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
A yanzu sai dai in ce Sula na Saratu.
Silan inna dai.
A'a. Ai abin da ya fi ƙarfinka an ce sai ka mai da shi wasa, faɗan da ya fi ƙarfinka.
Ina ne inna?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
A yanzu ni na bawa Saratu kai.
A'a.
Mu ba gashi ba, ka gyara naka tsaf. Kuna zaman ku cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Mu ne kuma ka bar mu a can da ni da ƴar uwarka cikin tarkace. Musamman ni mahaifiyarka. Saboda yanzu Sule baka jin magana ta, da duk abin da na gaya maka na ji, yanzu ko da abin da faɗa zai shiga ta nan zai fita ta nan. In ba abin da matarka ta ce ba, wannan matar taka shedaniyar matar taka, ba abin magana da kowa da kake ɗauka. Kowa kana kallon sa a banza. Yanzu ka duba ka ga banda ƙauyanci, wai a ce ledar ma ta kujera wai ba za a yage ba saboda kujera da leda.
Bari in taya.
Ina kake gani Sule? Ina kake gani saboda tsabar ƙauyanci? Eh? Duk wanda ya zo ma ai zai san ma gidan kamar gidan ƙauya, kamar ba ka waye ba. Mutumin da ya girma a wayayyen guri Sule. Eh? Kira?
Ina jin ko ba ta son ya tsufa ne ko wani abu za ta yi da kujerun, ban sani ba. Ba ciki gare ta ba, barantana a ce wai suna take jira ta yi da su da sabunta.
Suwaiba, Suwaiba.
Ai gwanda a bare su.
Inna,
Sa ƙara sauran zauna.
Na da su ne da sabunta.
Haka kurum. Eh?
inna, yarinyar nan fa ta bar waɗannan ledojin ne saboda za a zo akwai huje-huje da za a yi da gyare-gyare. Ƙurar zai iya lalata kujeran fa, shi yasa aka bar ledan nan.
Ka san yar gidan ƙanwa tsohuwa ce daman, da an yi magana akan ta kai ba so kake ba. Sai ka nemi yadda hanyar da zaka kakkare, ka tattare Sule. Ba dama a faɗi gaskiya, ba ka son gaskiya, ka lalace Sule. In dai akan wannan matar taka ce, to kai babu abin da za a faɗa na ta ka yadda. Ai ka san kai har abada magana idan ba ita ta yi ba, to ba wanda ya iya yin daidai. Sannan kuma duk magana za a faɗa na gyara ba ka so, saboda kai ba ka son laifin matarka, ba ta ka so ta yi laifi a gyara, kai ba ka so ka yi laifi a gyara. Ina faɗa kana faɗa Sule. Wani ai cin mutunci ne da wulaƙanci. Yanzu yaushe ina magana kujerun na wannan yarinyar?
Kayan Suwaiba?
Eh.
Ai dama inna da muka je wannan abin shi aka ce wannan kafintan ba a same shi ba, an rasa inda ya je.
Ina ji.
Sai na yanke shawaran to tunda kujerun tsoffin kujerun dama suna wajensa, an rasa ya za a yi, an ɓalle ma shagon baya ciki, sai na yanke shawaran kawai bari in sa a yi mata sabo.
Yanzu ta nan ka ɓullo kenan, ta haka ka ɓullo kenan. Saboda ba ka so a yi, wata Sule kai duk sanda zan yi magana, ta nan za ta shiga magana ta fita ta nan. Sau ba ka riƙe magana ta ko ƙanƙani, yanzu ka daina ji. Sai abin da matarka ta tsara maka sai da shi kake aiki. In ta ce kaza shi za a yi, in ta ce ba kaza ba za a yi ba. Saboda haka yanzu duk magana nake banza nake yi, da na juya ba irin ka shaida da ban maka ba. Idan da kana jin magana ta kamar da, billahi lazi ba za a taɓa kwana 3 cikakke baka aika da kujerar nan ba. Amma saboda yanzu ka lalace ka zama mutumin banza, ba ruwanka sai abin da matarka ta tsara maka.
Na sabo ne, sabon kujera kuma sai an yi, na kuma ba da rabin kuɗin.
To ai ba jima gani wai muna nan zan na sa ma ido.
Ba da nan da kwana 3 ma wataƙila da ba ku zo ba ma da na aika mata.
To waya yaushe rabon da ka bugo min waya ka gaishe ni ma, balle kai maganan wai da ba mu zo ba fa. Mu Allah Misiri ne? Saboda gani ne abin naka shiru shiru, na ga abin naka ya fara zama shegantaka. Kai in an ƙyale ka da kai da matarka ba so ma kake kowa izo ba, yanzu kai nan gaba kaɗan ma har ka kowa zaka fita. To ba zan yarda da wannan shegantaka ba, barka jin gaya maka. Sule me ya same ka?
Kin ga inna, ni fa gaskiya in dai ana son zaman lafiya, komai irin kujerun nan da falon nan komai ni irin shi nake so.
Ke ba na ce ki daina samun baki in muna magana da inna ba? Ki kiyaye ni fa Suwaiba, in fa muna magana da inna ki daina samun baki ba.
Kina ji? Ki dai tsaya ki ji.
To yaya?
Ki daina magana saboda wannan ɗan so yake fake da abu ke ya ci mu mutunci, dan ka saba sai ka fake ga wasu ka nemi kana gaya mun magana.
Ba na so ne ina magana da ke na targaza mana baki ni sa'anta ne.
To ta ki shiru kai faɗa.
To yaya, dan na faɗi irin abin da nake so?
Kuɗinki ne?
Shiru ke ki daina magana. Dan so kake yanzu daman ka samu ta tanka ka fake ka faɗi maganganun da kake so saboda ba za ka iya gaya mu ba. Dan yanzu ka lalace ka ɗau wata ɗabi'a. Idan muna magana da wasu sai ka fake akan wa'ancan saboda ka gaya mun magana. Ni a matsayina na uwarka. Sule.
Inna?
Na'am.
Shiru.
Shi ne wannan?
Eh.
To ke tashi ki fita. Tashi ki fita ki ba mutane guri. Sai an ce ki tashi ki ba mutane wuri sai ki ta nuku-nuku. Ko kina jira ya ce ki zauna ba za ki tafi ba ne.
In kin gama abincin sai ki sanar da ni.
Inna kin ga.
Ba shi ya gani. Shi zai gani na gani.
Ba shi ya gani.
Ka gani.
A ai wannan ina ai an gama wannan magana. Gashi karɓo ki. An gama wannan magana tun yaushe.
Sule duk wani abin da aka kace an gama magana?
A ai ina hukunci.
An gama maganarsa. Yanzu duk wani abin da ta aikata kai har ka yafe mata?
A'a ba yafiya ba. Ina wane yafiwa?
Duniya ta gama takka kiri-kiri duk abin da Allah ya bata duk ta nuna duniya sun gama gani sannan kake tunƙawa ka yafe mata?
Ai ina akan wannan abin sai da na yi kace-kace da Saratu sati 3 ban kula ta ba, na sake ta saki ɗaya, na batta ta gama iddata tukuna da ita ɗakinta. Ai kunnenta yayi ja. Yayi
Kada Allah sake matsaurata kai. Ai wannan sakin na banza ne. Yanzu da ka sake ta saki ɗaya waye gani waye ji? Ni na sani? Wasu sun sani? Kai da abinka kai na shashancin ka kila ma ƙarya kake.
Na yi wallahi.
To amma yanzu inda a ce saki biyu kai wa Saratu, zan iya cewa to shikenan ta zauna ya zama saki ɗaya, saura saki ɗaya. Amma da yake na san rai kai saboda kana son ka ci gaba da ita a zama saboda ta riga ta magance ka, ta mallake ka. In ba ta haka ba wani shashashan namiji ne zai bar matarsa ta irin wannan iskanci duniya ta gani duk amma ka ci gaba da zama da ita. Eh, wani sirri ne wannan? Me kake tunƙawo da shi? Yau wannan laifin da ta aikata kamata a ce kai mata saki uku dan sila da sakin nan a hannuna yake. Billahi lazi wannan yarinyar da ta nemi mata 10. Duk duniya ta gama kalle maka mata, duk abin da kai kake takama da shi a gurinta to duniya ta gama gani. Ba abin da bata gani ba. Sai kuma ka ci gaba da zama da ita, kai tutiya da wa, ka sa ta a gaban mota, duk kowa ya gama ganin ta ana nuna ka, wa za ka yi burga da ita, wa za ka yi wa yanga, duk kyanta ya zama na banza yanzu.
Ba ma haka ba inna.
Sha sha sha.
Ni ke san me yafi bani haushi? Ƙawaye na fa suka dinga tura min irin wannan abubuwan. Suka dinga tura min wai ashe ma matar yayin naki da ya aura ƴar duniya ce. Yayi wallahi abin nan ya ƙona min rai ina bala'in kishi.
Suwai ba. Suwai ba. Ki kiyaye ni.
Ba ka son gaskiya. Ba ka son.
Ki fita daga harkata.
Sili. Ba ka son gaskiya. To duka gama. Ni yanzu zan yi na hukuncin. Ka san hukuncin da zan? To wannan yarinyar sai ta bar nan gidan.
Ba inna dan Allah dan Allah inna.
Yau ɗin nan sai ta bar nan gidan. Shine hukuncin da na yi yau ɗin nan sai na ga ko ita ko ni. Ba zan taɓa yadda a ce matar ɗana tana iskanci ta zama cikakkiyar iska irin wannan kuma a ce ɗana yana ci gaba da zama da ita. To ba zan ɗauki wannan ba, ba zan lamunta ba.
Wallahi tallahi inna ne mata hukunci.
To na ce ban yarda da shi ba, yanzu wani nawa nake so a yi.
Wallahi.
Dan da saki yana hannuna, Sule da tun wannan yarinyar ana saki 10 cif da tuni an mata. Saboda bata daraja uwarka ba, bata daraja wani naka ba, kai kanka yanzu ba mutunci ne da kai a idanta ba, tunda na gani da idona.
Ta yi nadama inna.
Kai ka san haka, wannan kwantan wannan ai kar ka yarda da kunu ko ya huce wannan ladabin kura take maka.
To yanzu inna ni alfarma ɗaya nake roƙa. Tun da kin faɗi haka ba na son mu ci gaba da janin jaka akan maganan nan. Ki min alfarman gobe da safe zan ɗauki yarinyar nan zan kai ta gidan iyayenta. In faɗa musu laifin da ta yi sai in mata hukuncin da kika ce in mata. Dan Allah inna ni wannan abin nake son kawai ki taimaka ki yi.
Sule kenan. To Allah ya kai mu gobe, ma ji magani, Allah ya sa muna da rai, Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Yanzu kin yarda da abin da yaya yake faɗa? Ni fa gaskiya wayo zai miki. Ni na fi ganewa ya ƙwalla wa yarinyar nan kira ta zo nan gurin ya sake ta a gabana a gabanki.
Ba na hana ki, ki daina fa shiga harkata ba.
To dukan ta zaka yi dan ta faɗi gaskiya?
Inna me ruwan ta daina shiga cikin maganar mu.
To ka bari mana ka ji me zan ce, kuma dabara ta faɗa gaskiya ne. Amma yanzu abin da za a yi kawai tun da ka roƙi alfarmar gobe za ka aiwatar da abin da za ka aiwatar. Ki bari Allah ya kai mu goben, ai ga ni gashi, an muna cikin gidan, mu ga yadda za a yi. Mu je.
Ni na san kawai wayo zai miki ba wani.
To ba komai, bari mu zuba mu ga wayan nashi. Iya ƙarshen wayan nasa za mu zuba mu gani. Ni zan tafi in je in sa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Wuce mana.
Zaman aure. Haka Haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Na ƙare maka godiya da abin da kai mu, da cin mutuncin da kai mu. Kawai saboda matarka kuma ƙaunar da nake maka, na ga matarka tana ta shirin cutarka kuma ta zo ta yi wani abu mara kyau. Ta je ta yi abu baɗala ta gidan biki, duk duniya ta gani, duk abin da kake takama da shi a jikinta ta nuna duniya ta gani. Wai dan na ce ka rabu da ita saboda duniya ma tsine mata take. Shine kai ka ji haushi, ranka ya ɓace, na ce ka rabu da ɓalƙwallon mangoro ka huta da ƙuda, shine ka je ka ɗauko mu mahaifiyata.
Na rasa gane mene miki soyayya ba a rayuwa. Da laifi ne miki wadda ke ɓoyewa a zuciyarki sai ki ce min Suleiman ka taɓa yi min laifi shi isa yanzu nake maka bita da kulli. Ne miki? Duk sanda zan ganki a gidan nan ke in kika ɗauko inna sai dai a ɗauko a zo a yi ta masifa da wasu abubuwa.
To shikenan. Ni dai bana son yawan magana. Tunda dai haka ta faru, ni zan tattara nawa ya nawa in bar gidan nan. Shikenan sai ka zauna da matarka lafiya yanda kake so. Tunda dai ka ce ni ce nake haddasa fitina a gidan nan ko? Ka ban kuɗin mota in koma inda na fito. Lokacin fa da zan zo, shi ya bani kuɗin mota. Kuma gidan ɗan uwana na zo, yanzu da zan koma ai hakkinka ne ka ɗauki kuɗin mota a matsayina na ƙanwarka ka bani. Ai har da rara ma ba kuɗin mota kaɗai ba.
Wai na Sule ma yake tukuna, yana ina?
Shi ya san munafurcin da suka haɗa da shi da wannan bushasshiyar matar tasa. Ai ya silale ya fice, kin ga kenan ba sai kun same shi ba barantana ki samu abin da kike so.
To tsaya ki ji, ni na sake ki. Za ki bar nan gidan kuma dole Sule ya bi umarni na. Ki tashi ki ɗauko abin da kika san za ki tafi da shi, ki zo ki fita ki bar nan gidan. Ko ki ji ni ba ne?
To ai ya ce min kar in je ko ina in jira shi.
Ya ce kar ki fita, na ce.
Lafiya lau, sannan ku da cacan baki.
Hira muke yi.
Eh, kware kuwa. Kware kuwa, hira ta wulakanci ba.
A'a, ni da ita ne kawai muke ta hira.
Ai kin ga wannan yarinyan goggo, kin ga wannan yarinyan ke wannan yarinyan kullum ba ta da aiki sai dai ta bar gidan mijinta ta riga zuwa nan tana daga mun hankali. Duk abin da sai dai miki dukan tsayan kika min magana. Ki min shiru.
Yanzu muka gama daidaita kanmu fa.
Wanda daidaita kai ni zaki gaya wa kin daidaita kanki?
Ka tambaye ta, anti me muke da ke?
Zaki bayani ne. Wallahi sai ne maganin ki.
To, na dai gani, na ji kuma da kunne na. Ɗan uwana ya zo ya gaya mun duk abin da kike yi a gidan nan. Ya je ya gaya mun. Sule kuma yanzu ya je ya gaya mun, na ce to mu je mu taho tare. To gashi ashe zan zo ma in ji da kunne na kuma in gani da idona. Yanzu wannan abin da kika yi daidai?
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.